Assalamu alaikum. To wata sabuwa. Aka ce tsakaninsu dai yanzu ta rikice. Su tsaffin mambobi wanda suka gudu suka bar ƙasa, wanda suke cewa suna goyon bayan shofan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda suke nan suna gudanar da wani shiri wanda ake ce Mu Duba Mu Gani, wanda shi kuma mai yaɗa shirin, mai bayar da bayanan shirin wanda ake ce Mai Dalili, aka ce foto yanzu Mai Dalili ne yake nan ga yin grève bisa wannan shiri. Har ya kai ga Juma'a su mambobin wanda suka gudu suka yi wani réunion virtuelle, appel virtuel tsakaninsu, kama da wanda suke Belgique, Nigeria, France, Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, duka sun zamna sun tattauna da a ga yadda za a yi a ba Mai Dalili hankuri ya dawo ya zanke gudanar da wanga shiri nasu na Mu Duba Mu Gani. To me ya kawo haka? Cece kuce sun yi yawa, tunda shi Mai Dalili envelope kin da ake bashi da ya ga yanzu ba ta nan ga zawa, kuɗi ba su nan ga shigowa. Kuma tunda irin wagga ake tsoro, shi abba ya karatu sosai cikin su ba, shine ba ƙauye, kuma za a ce shine wawa, tunda shi aka tura gaban kamera ya zo ya zamna iya ta babatu, iya ta zagin maiya, ya san ko wannan abin ya zame bakin jini sosai. Tunda mutane ku sani, wanga shiri da kuke gani Mai Dalili iya zamna iyaye na Mu Duba Mu Gani, kamar shiri ne wanda an shirya shi inda yake har studio addakwai. Shi Mai Dalili shi ke gudanar da shiri, amma akwai masu kawo bayanai, akwai masu rubutu, akwai masu yin montage kin, kamar babban studio ne aka yi inda yake, ba don komi ba don a ga yadda za a yi a wargaza wanga iko na CNSP, da a ga yadda za a yi a samu kullum ana ga mutane maganganu har a sa musu wasu wasi cikin zuciyarsu. To kun ga manufar shirin kenan. To aka ce dai tsakanin su ta rikice. Appel kin ma da aka yi, appel conference kin da aka yi, suna ta zage-zage, ana kai ne macuci, ana kai ne macuci. Ashe su wanga abin da aka yi suke nan ga yi wanga shiri, waɗansu tsakaninsu sun mai da abin kamar wajen samun kuɗi. Sai a je a kamo kuɗi ga mutane suna rarrabawa. Shi Mai Dalilin shi mai ɗaukar risk, tunda in mai tun wani mai ɗaukar risk bayan Mai Dalili yake cikin wanga harka, ashe shi ne ba nan ga samun komi. Duk zabare zabaren nan da yake bisa kujeru iya taɓaɓatu, ashe mutumin kuɗi ba a nan ga same su kamar na da. Shine yanzu ya yi aji ya ce, shine yanzu ya zamna ya ce shi baya nan gai. Yanzu ana gani yadda za a yi a lallashe shi dan ya dawo ya yi wanga shiri, tunda wanga shiri shi kaɗai ne gare su. Har aka ce yanzu an diba a ga wajen mambobi wanda kamar suke bada, aka ce an je wajen tsofin shugaban ƙasa, dan wajen dan tsofin shugaban ƙasa Salim Muhammad Bazoum kin, a ga me za a samu wajen shi, a samu a ba Mai Dalili da a gudanar da wanga shiri da kauka. To ku diba ku gani. Rayuwa kenan. Kamar wagga duniya da kuke gani, akwai waɗansu abubuwa wanda ko me kake ka sa kai nazari. Shi yanzu wanga shi da aka sa gaba, shi Mai Dalili mai idanun kwalba kenan, da yake nan ga gudanar da wanga shiri, inda yake baya fita, zamne yake. Ko da dai an mai arme an kai mai mata, ina iya zagin shugaban ƙasar mu, iya shugaban ƙasar mu baya fita, shine baya fita, inda yake ɓoye yake, iya zamne, ga zagin mutane, ga hayyata, ka buro ƴan uwanka cikin abin gai, gashi nan kai baka ji daɗin al'amarin, alhali ashe ku kuɗi ba a nan gaba ka. To duba da la'akari da irin wannan abubuwa duka, shine ya ce shi yanzu ya daina. Jama'a, da Allah ku yi fartashin wanga bidiyo, mutane su gani sosai abin da ke faruwa. Munafukan ƙasa, Allah ya fara tona musu asiri. Kuma wanga shiri da aka yi shi, na farko an yi shi dan a kama gwamnati tashi hankali, na biyu kuma wanga shiri kamar magani ne ga tsofin 'yan siyasa wanda suka gudu, da mutane wanda da suke cin karansu ba babbaka a wanga ƙasa, wanda suke warshe gale walle, wanda yanzu gashi an zo an kame ko ni hannunsu, abin ya zama musu kamar hauka. To wanga shiri na Mai Dalili shine kamar Doliprane ne wajen su, kamar paracetamol ne, in sun sashi hankalin siya, in sun kalla hankalin siya kwanta. Tunda wani sai ya ce wai ba ku ji Mai Dalili bai yi magana ba yau, bai ce wani abu ba, kamar an nuro wanga shiri, wani sun basu kalle su a cikin su hauka ma za su yi. Wurin su yanzu kamar wanga ne kawai musu saura, ya zo ya zamna ya ta zagin mayya, wurin su suna kallo suna dariya. To shine fa ma'anar shirin. To da yawa a cikin su wanda kamar abin ya zama musu kamar hauka, Mai Dalilin gane suke kallo, suna ɗan jin wani abu cikin zuciyarsu, iyaka musu eh, iya ce musu eh, ku zamna dai, komai ya dawo irin na da. Ku diba hauka wannan, eh, sanin hauka ne. To ci ne fa aka ce ana ƙoƙari a bashi hankuri ya dawo ya bada shirin. Mai Dalili mai idanun kwalba aka ce ya yaji, ashe tubbabatun ga da yake iya zawwa, iya zama, iya zagin maiya, iya ƙarya, iya ɓata ƙasar shi, ya ɓata ma kanshi suna, alhali ashe ina babu alat, kuɗi ba su nan ga shigowa. Ya yi aji, ya ce ya yi grève. La haula wala quwata, mai idanun kwalba ya yi grève.
Kogo ya juye da mushiya, yanzu ana neman a ga yadda za a yi a ciwo kanshi. Dan shine al'amari wanga na duniya, ko me kake kai tunani. Su Takoba kawai su wane ne kin da suke bashi labarai, ana bashi komai da komai, su ba su fito ba suka sa kansu suka haska, shi ya fito ya sa kanshi. Kenan ko menene dai, in bakin jini ne, in zagi ne, in menene, wanda suke gani, mutane wanda suke gani dai shi dai za sama. Kenan shine mai dalilin ga, shine wanda baya da ilimi cikin su, tunda wani mai ilimi abba ya ya ɗauki irin wanga risk, ka fito ka zagi mayya, ka ga yi ƙarya bisa abin ƙasa. Kai kullum kana shirya a yi abu, kai da ka ci idan muzuru, kai da ka fi kowa zaƙin murya, kai za ka fitowa ka zagi mayya ko? To yanzu gashi ga sakamakon, ashe ba a nan gaba shi komi. Envelope kin nan masu yauni wanda ake bashi na da yanzu babu. Shine ya ce kai, shi ya gaji da gafara sa bai ga kafo ba, yayi ya daina. Yanzu ana ƙoƙari dai a ga da za a yi a bashi hankuri dan a samu a dawo da shirin ga da gauga, tunda wanga shiri shine shirin su wanda suke ji da shi. Tunda in ya daina yi shikenan, su wajen su komai ya watse, alhali ba sani ba wajen Allah ma komai ya watse, ba su da daraja. Ba yiwa ku cuce ƙasa kuma ku ce wai kuna jawaye a dawo a yi wani irin zama irin na da. Haba, abun eh ba hauka ba ne. To sai an jima. Mu dai fatan mu, duk wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya bisa ga ƙasa ta mu, Allah kai ya bashi nasara. Munafiki in na ciki ne in na waje ne, Allah tona mai asiri. Mu shine ko za mu ci, kuma muna fata Allah ba mu kwanciyar hankali a ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ya ba mu damana mai albarka, shine muke fata. Sai an jima.